Asaba ila Ali ya Ali madawi ba kai.
Tirkash kaka kaka kaka, ina ma abota kallon wasan damben gargajiya? To albishirinku, ko kun san ranar Ladi 4 ga watan 7 shekara ta 2021 za a sake fafata gumurzu amma na dambe tsakanin Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren arewa da Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu, wanda za a fafata wannan dambe a gidan damben Ali Zuma da ke Diye Diye Abuja, Najeriya. Damben naira ɗai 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 har naira 150,000. Ma'abota kallon dambe, wannan dambe dambe ne na kecere ne. Ku biyo mu ranar Ladi ran 4 ga watan 7 shekara ta 2021 a gidan damben Ali Zuma da ke Diye Diye Abuja, Najeriya, domin ku zo ku ga gumurzu amma na dambe. Rabe Bahagon Ebola yaro ne mai zafi wanda baya jira a dambe. Bahagon 'Yan Sanda ma yaro ne mai zafi, shi ma baya jira a dambe. Don haka ku zo ku kalli damben kecere ne wanda za a fafata a gidan damben Ali Zuma da ke Diye Diye Abuja, Najeriya. Ganin mahimmancin wannan dambe ne yasa na nemi mai gidan damben Ali Zuma dan Yabo na Bala Shagari na Altine Show Kajiji domin ku ji daga bakinsa ko me yasa shi haɗa wannan dambe. Yau wato Ali Zuma, ina tare da kai. Ka sa wasa na dambe tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da Rabe Bahagon Ebola, damben naira 150,000 wanda za a yi shi ranar Ladi ɗin nan a gidan dambenka da ke Diye Diye Abuja. Ya ka kalli wannan wasa, kuma me yasa ka haɗa wannan wasa?
Abin da yasa na haɗa wannan wasa, ai zamani da zamani ya kai tafiya. Wannan Bahagon 'Yan Sanda kowa san shi mai zamani ne. Kuma wannan yanzu yaron Rabi kanan Ebola, yaron Ebola, duk wanda ai yanzu a kudu babu wanda suka ci da shi kamar shi. Ba mai idan musu kunya yanzu nan take daga shi na sai Ebola. Don haka ga su mutanen nan na ce su kuda da ce su ne suna buƙatar Rabi.
Haka ne.
Ce to da wa kuka buƙata ta yi su yi dambe? Sun ce suna son su ga dambensa da Bahagon 'Yan Sanda, damben na kyau. Ce an gama, na samu sa 150,000. Su mai anguwa, su Alhaji Tanko, su kowa duk an fito damben shekaran jiya. Wancan sati. Shi na sa akan haka nan na sa ni sa wannan dambe. Duk abin da 'yan kallo na ka so, duk abin da 'yan kallo na ka so. Duk abin da 'yan kallo na ka so, wallahi shi nake so.
Haka ne. Ali Zuma, da ana riɗe raɗin cewa damben nan ka haɗa shi ne tsakanin ɗan Alin ɗan Shago da shi Rabe, kuma abin ya canja, yanzu ya koma da Bahagon 'Yan Sanda. Me yasa haka?
Ai canzawa ni ba ni canza ba. Yan kallo na canza, sun ka ce Rabi suka so su gani. Su yan kudu sun ka ce a kawo musu Rabi.
Haka ne. Wato
To su kuma yan arewa sun ka ce to in dai Rabi ne, su kuma a haɗa shi da Shagon 'Yan Sanda nan damben ka kyau.
Haka ne.
Shawara ta kowa ya kawo idea shi. Eh, ai shi ma ta Ali za a aza mishi mota ma ta Ali. Za a aza mishi mota da shi da Bahagon Mai Takwasara. Sai an raba wannan gaddama a gida na daidai.
Haka ne. Misali, wannan dambar za a fafata ranar Lahadi a gidanka. Ya kake kallon damban? Sannan me ya ja hankalinka wajen haɗa wannan dambe?
To wallahi wallahi ni dai na san Bahagon 'Yan Sanda. Kuma na san abin da abu Bahagon 'Yan Sanda wajen yaro na ne. Amma haka Allah, wallahi ni ban ko tsara. Tudu na wallahi ban san shi ba.
Shi Shi Rabe kenan?
Don haka ga 'yan Eh, 'yan kallo na jawo abin su. 'Yan kallon kudu sun kace da Rabe suka son a yi da shi.
Haka ne.
Yanzu duk babu wanda suka ji da shi kamar Rabin nan. To ka ji abin da ya sa.
Rabe ana gani yaro ne mai zafi, kuma Bahagon 'Yan Sanda ma yaro ne mai zafi. Kana ganin wannan dambe a kai matsayinka na mai gidan dambe kuma ƙungiya, kana ganin damben za ta yi kisa? In ba ta yi kisa ba, ya abin zai kasance?
Ah, ni ai da na aza kuɗi, da na aza kuɗi, da na aza kuɗi, in dai ni aza muku gasa. Ali ni aza mota ba ta yi kisa ba, ni raba musu mota, ni ba su mota sun ka raba. Balle kuɗi. Na ɗaya sun ka tashi sun kai turmi uku babu wanda kashe wani, sai a raba musu kuɗin nan daidai daidai, a ba wanga rabi, a ba wanga rabi.
Haka ne.
Eh.
To idan ta yi kisa kuma ya abin zai kasance? Nawa nawa kowa zai samu?
Eh, wanda aka kashe fa?
100,000 ba 10. Su kuma makaɗan nan su adda 10. Wanga biyan auta 5,000, mamu da 5,000.
Wanda aka buge kuma ya wanke jikinsa da 50,000.
Wanda aka buge shi da wanke jiki ne da 50,000. Kaga bai waɗu ga banza ba.
Haka.
Eh.
Wato Ali Zuma, kana haɗa wasanni musamman a gidanka duk sati. Wannan wasan da kake haɗa akwai fita ko kuma dai kana yi ne kawai saboda burge 'yan kallon gidanka?
Ai ni zan yi ma wani kuri, ni ban taɓa aza wasa ba ban hita ba. Duk wasa na aza sai na hita, kuma wata ma in ban hita ba, kai ni ina wasa don dai in birge 'yan kallon gidana. Don ban yadda a yi wani dambe wani gari ban kawo shi gidana an kai shi don su ga sha'awa ba.
Kana da masu kallo a Suleja, Kaduna Road, Maraba da sauran wurare dai da nan Kaduna. Wannan Ladi me zaka ce musu?
Ai waɗannan 'yan kallo na ni na Maraba, na Maraba, baka san Maraba ma ina da mai gida ba. Maraba.
Eh, wane ne mai gidanka a Maraba?
Mai gida.
Eh.
A sai na faɗa ma. Ai mai gidanmu guda na ka sani. Har ni ɗan Ali mai gidanmu guda na Maraba. Ba dai ka san mai gidan ɗan Ali ba?
Eh.
Eh?
Eh.
Wa mai gidan ɗan Ali?
A sai ka fura, ai yanzu daga bakinka za mu ji.
A? To ka ashe baka san shi ba ke ba, ashe baka san mai gidan ɗan Ali ba.
Wane ne, waye mai gidan ku domin duniya ta ji?
A ai ni mai gidanmu guda na Maraba, kowa ya san shi. Ko satin ga ya zo gidana da jama'a sai sun kai su 10.
Eh.
Kai ni da Ali ni mun ina tare da kai, muna hulɗa da kai. Yan daga Kano kake, yan daga Kaduna kake, yan daga Minna kake, yan daga Kontagora kake, yan daga Nasarawa kake, yan daga Kogi kake, yan daga Benin ko Lagos ka taho gidana. Wallahi wallahi in dai na san ka ka san ni. Sai ana dambe naira dubu dubu, wallahi ba an san kuɗin ka. Don ni na san darajar yan kallo don dambe ni.
Haka ne.
Kuma na san mutuncin yan kallo, na yi dambe. Akwai waɗanda na yi dambe sun kashe min kuɗi. Sun kashe min kuɗi ya ba kuɗi.
Haka ne. Wannan dambe da ka haɗa, Ali Zuma, dambe ne babba. Ya ka yanke kuɗin shigarsa?
A ai naira guda ba a ƙara ga 500, naira guda 500 ne. Ko da damben su ko babu damben su, gidan dambe na ran Ladi Ali ka san 500,000 ne. Wai ka san 500 ne.
Haka ne.
To ni ban ƙara ma ɗan kallo wai in ce in na aza dambe na azanga wai in ƙara musu kuɗi, ban ƙara musu ko naira.
A matsayinka na ƙungiya wanda ya saka waɗannan yara wannan wasa, kuma kai ka saka wannan kuɗi da aljihunka, wanne kira za ka yi ga waɗannan yara Bahagon 'yan sanda da Rabe, ga kowa ya faɗi ya ɗau ƙaddara?
Ai ni abin da ni kira gare su, abin da ni kira gare su, Ubangiji Allah ba mai rabo sa'a. Kuma duk wanda ya faɗi a cikin su kaddara, kai ya ɗauki zargi ko wani ya mai wani abu ko wani ya sa an ka buge shi, karya ne. Ba mai isa abu ke ta Allah shi ya kawo ma faɗuwa. Kayi tawakkali ga Allah, shi ke baka nasara, kuma Allah shi ya baka nasara. Kuma in ka faɗi ka yi tawakkali, Allah ya kawo ma wannan abin, ba wani ya kawo ma ba, shi kenan. Duk wallahi da Rabe ka je san ban ko san Rabe ba ko?
Haka ne.
Da shi da wallahi bago yan sanda, wallahi duk da suke gare ni. Kai bari in gaya maka, wallahi ni duk ɗan dambe da Jamus da Kudu da Gurmaɗa, wallahi gaba ɗaya duk ɗaya suke gare ni. Duk abin da Gurmaɗa kai min shi Jamus kai min, duk abin da Jamus kai min shi ba Kudu kai min. Duk gidana suke, duk kuma ina bi abinci da su. To wani ka ki, wani ka so, duk ɗaya suke gare ni, wanda duk Allah ba sa'a, Allah ba shi sa'a.
Haka ne. To Ali Zuma, Allah ya kai mu wannan rana ta Ladi. Mun gode.
Amin, amin.
Sai dai daga bisani na nemi jin ta baki Rabe Bahagon Ebola ko ya yake ganin wannan dambe da zai fafata da Bahagon 'yan sanda. Rabe Bahagon Ebola ya kada baki ya ce min wannan dambe akwai nasara. Yanzu masu kallo, ina tare da Rabe Bahagon Ebola, yaro ne mai tashi da yake dambe ɓangaren kudu. Akwai damben da aka haɗa maka tsakanin Bahagon 'yan sanda na ɓangaren arewa da kai Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kai da kake buga ɓangaren damben ₦150,000 a gidan damben Alizuma da ke Diye Diye. Rabe, kana da zafi a dambe, ya kake kallon wannan dambe da aka haɗa muku da Bahagon 'yan sanda?
To, wannan dambe da aka yi, kasan shi dan mutum ciki ne sai an tashi. Wannan ce ga abin da zai faru a dambe ba sanin gaibu sai lillahi. Ko ba gaskiya ba, kawai dai dan ba Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da rabo, ya ba mai rabo sa'a, lafiya tashi lafiya, shi ne fata.
Rabe, dambanka da Bahagon 'yan sanda damba ne wanda ba a faɗa, kusan za mu iya cewa ku da kai da shi abokan neman abinci ne. To kuma harkar neman abincin ta kama kuma an sa muku damban ₦150,000, wanda aka buge yana da ₦90,000, wanda aka buge yana da ₦50,000, wanda ya buge kuma yana da ₦90,000. Ya kuka kalli wannan wasa? Kun ji daɗin sa wannan wasa ko kuma dai ya kuke kallo?
Eh, na yi daɗin sa wannan wasa, amma ni a gaskiya, zahirin gaskiya, ka san komai za ka yi kana da manya ce, kana da wanda suke faɗa maka ji, ko ba gaskiya ba. Maganar gaskiya shine ni dan ban da aka faɗa min farko, an kira da ranar Lahadi aka sanar da ni iyaye dan ba tsakanin ni da ɗan Aliyu, an sa mana mota, ɗan Aliyu Arewa, an samu mota ni da shi. A zahirin gaskiya ke aka ce mun ci gaba da shirye na, an sa mana mota ni da shi. To kwaɗam sai yau na ji labari an ce mun wai an canza mun dambe tsakanin ni da Bakon idan an sa mana damben da 150,000. To a gaskiya haka ni ba da maganar da zan ce ba da ina da manya. Kaga Alhaji Aminu, ko da kuɗi ko ba da kuɗi ba, in ya kira ni ya ce mun in je zan yi damben da wani, ko da kuɗi ko ba da kuɗi ko duka ɗaya za a yi amma mutum zan je, saboda ina jin maganar shi na alfahari da shi. Saboda haka yanzu ban da cewa ban yi waya da shi ba, saboda na kira shi ban ɗauka ba. Yanzu aka sanar da ni, aka gaya min ga damben da nake da shi. Ina damben da ni da Bago 'yan sanda, saboda ranar an kira an sanar da ni ina damben da ni da ɗan Ali, damben da na sani kenan. Kuma yanzu kwaɗin shi aka kira aka ce min ga wanda nake dambe. To yanzu a zahirin gaskiya ba da cewa ko da a ce damben mota ne ko ba mota ba, in shi ya kira ni ya ce min tabbas tabbas ranar Lahadi yana buƙatar gani dan Allah da in tun yau yake son buƙatar ma in je zan je. Amma yanzu gaskiya ban da cewa dan ba zan ce ba zan yi ba, zan ce zan yi ba, ko ba gaskiya ba, ni nake da wannan kan kaina ba. Saboda haka yanzu mun yi waya da shi, na kira shi, na kira shi bai ɗauka ba, amma na san inda ake ciki dai an sako juma'a zai kira ni inda ake cikin sanar da ni. Allah ya ya in ya ce mun da hutun yau ma ni zai tafiya.
Haka ne.
An tashi dan
Rabe Bahagon Ebola, kai Alhaji Aminu mai unguwa mai gidanka ne, kuma mai gida ne na Kudawa. Kai kuma kana da masoya a diye diye. Za ka je wannan dambe ko dan masoyanka ma?
Sosai kuwa, ai yi magana da na kenan cewa wannan damba zan je, ko da a ce ba damban kuɗi aka samu ba, tunda har aka kira ni aka ce mun ga dambe, na san karuwa na ne ake so in yi, ko ba gaskiya ba. Aka kira ni ga ai damban da yawa ai ba samu su aka kira ni aka ce mun zo. Wannan ma ya abu alfahari, abun gode ma Allah ne tunda aka kira ni aka ce mun zo. Amma yanzu in na ce tabbas gashi zan je wannan dambe, aka kira aka ce mun ko ba zan je ba, haka na yin ƙarya ko ba gaskiya ba. Amma tabbas zan ba zan yi, Allah ya yarda, amma sai na kira mai gida na Alhaji Aminu mai anguwa ya ce min inda ake ciki, na san Allah ya so ya yarda daga nan zuwa bayan sallar juma'a zai sanar da ni inda ake cikin, Allah ya so ya yarda zan je wannan.
Haka ne.
Ya har ya bani.
Akwai ƙwarin gwiwa a wannan wasa, Rabe?
Ƙwarin gwiwa sosai kuwa, in Allah ya so ya yarda, ƙwarin gwiwa sosai sosai.
Rabe, kana da zafi, wani salo zaka taka a wannan wasa?
Wallahi daga san da zafi na ma na fi da Dan na ƙaro zafi sosai sosai fiye da na da.
Haka ne. Rabe, baka jira a dambe, wasu suna ganin cewa wannan rashin jiran naka akwai ganganci a ciki. Zaka canza salo ne kuma haka zaka ci gaba da wasan ka?
Eh, to ai yanayin dambe ba nan shi rashin jira dan makama take kuma da jira dan bai kawai dai faɗuwa tana zuwa ne, kuma dan bai rashin hakurin wani biyu na kawo nasara, kuma rashin haƙuri wani biyu na kawo rashin nasara. Saboda haka insha Allah zan canza salo a wannan dambe sosai sosai. Allah dai Ubangiji, fata na shine Allah Ubangiji ya ba da sa'a, yi lafiya a tashi lafiya, shine fata na.
Wani kira zaka yi ga masoyanka gaba ɗaya?
Kira da zan yi na masoya shine su raba tare da addu'a, saboda addu'a masoya baya faɗuwa ƙasa banza. Addu'a masoya tamkar addu'a iyaye ne. In dai har kana zaune da iyayenka lafiya, kana kyautata musu, kana musu abin da suke so, to Allah ya soya da za ka daidai a rayuwar kuma su addu'a masoya bai faɗuwa ƙasa banza. Saboda haka kira na ga masoya shine dan Allah dan Annabi su kalla dan ballan su kalla ko me ya faru, ɗaukar kaddara ne, kaddara ne daga Allah. In faɗuwa ta zo ka ɗaukar kaddara, in faɗuwa ta zo kai na masoya su ɗaukar kaddara, in kuma faɗuwa ta zo kansu kan shi su ma mace su ɗaukar kaddara. Fata na kenan ayi lafiya tashi lafiya.
To Rabe, mun gode, wannan dambe Allah ya ba mai rabo sa'a. Daga ƙarshe na namijin ta bakin Bahagon 'yan sanda ta wayar tarho. Daidai na rashin sa'a wayar Bahagon 'yan sanda a kashe. Na aika masa saƙon katta kwana har zuwa haɗawar rahoto babu amsa. Mu dai namu sai dai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a.